Sakin wawa, babi na 8. Bismillahirrahmanirrahim. Ashe ma Shatu ta haihu. Dada ta ce tuntuni, ai ina ga ma ɗan zai kai wata 3. Ya ce ai ban sani ba, sai da na ganta ɗauke da goyo za ta fita talla na gani. Ha ha ha, ai kuwa dai mantawa ka yi, don har suna mun leƙa mata. Baffa ya ce, au to, Allah shi raya. Ya ɗauko sadakin Kamila ya dangwalo yawu da yatsansa, ya fara ƙirgawa. Idanun Dada kamar za su faɗo ta ce, amma dai wannan ba bata za ka yi ba. Baffa ya girgiza kai yana faɗin, uhum uhum, alamar ta yi shiru sai an gama lissafi. 30,000 cif ya ninke ya mayar aljihu ya ce, kai ma da wani zance, ko wancan auren ko sisi ban ba shi ba. A 3,000 bare wannan kuɗi tsababa? Shanuwa zan samu in ƙaro budurwa in tada sabon garke. Dada ta ce, gaskiya ka yi tunani. Amma fa na ji matar Malam Liman da jimawa ta ce, sadaki na yarinya ne ko nawa ne, don da ita za a yi kwanan aure. Baffa ya ce, kai barta, wannan ya fiye sirfa. Haka suka yi ta hira. Iya da ke laɓe tana jin duk abin da suke tattaunawa. Haushi kamar ya kashe ta, don tana nan da baƙin kishinta. Don dai Dadan ta fi ƙarfinta ne, da tuni ita ma ta kore ta daga gidan. Tsakar dare ta kuma fitowa ta laɓe don jin sun yi bacci ko kuwa. Jiyo su take ƙasa-ƙasa, ana wasu zantukan. Can ta ji wani uban nishi da fara'a. Jiri ne ya ɗebe ta, ta faɗa jikin bukkar. Kai, waye a nan? Cewar Baffa. Da sauri ta yi wuf ta faɗa ɗakinta. Har gari ya waye, Iya na cikin takaici. Kamila ta tashi jiki ya yi jajir, ga shatin duka nan a kwance a kan skin ɗinta. Gyaran gidan ta shiga yi. Baffa ya fito ya ɗauki ruwa ya shige bayi ya yi wanka, sannan ya yi alwala ya nufi ɗakinsa. Dada ma ta fito tana miƙa gami da faɗin, wash, ƙunƙumina, aradu na gaji. Wai yaƙi kenan. Iya ta fito ta ja tsaki tana hararar Dada. Murmushi Dada ta yi, don daman da biyu ta fito ta faɗa. Ke sakin wawa, kai min ruwan ƙwaryar can bayi zan sutala jikina, tunda yanzu sai an yi wanka, in samu in yi sallah. Kamila ta kai mata da rawar jiki. Iya ta taɓa baki tana faɗin, za ka shi ubanka yau. Ai ni ce da shi. Sai na sa zuciyarka ta yi bindiga. Shege, ga ɗuwaiwai kamar mara. Kamila da bata san ma suna yi ba, ta ɗauki tulu ta tafi ɗebo ruwa. Iro na gama bayani, Usman ya ce, sakin wawa? Bazawara kuma? Iro ya ce, tab, yau kai kaɗo baka sani ba, kuma ka ba da maƙudan kuɗi ka aure ta? To aradu abokina ne ya sake ta. Kamal ya runtse idanunsa yana jin wani ɗaci a ransa. Kai, wallahi, never, I can't. Ya faɗa yana fita daga masallacin cikin fushi. Usman ya sauke nannauyan numfashi, ya bi bayan Kamal yana ta faɗin, Allahumma la sahala illa ma ja'altahu sahalan wa anta taj'alul hazna idza shi'ta sahla. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da haka ya cimma Kamal cikin hanzari ya buɗe masu gida da duhu dindim. Kamal ya sa kai. Usman ne ya tsaya ya kunna gen sannan ya bi shi. Kwance yake kan katifarsa ya lumshe idanuwansa. Alamar ɓacin rai a tattare da shi. Bro, ka sani kowanne bawa baya wuce ƙaddararsa. Wannan aure daga Allah yake, don haka ka karɓa a matsayin jarabawa. Ba zan karɓa ba Usman. Ƙauyanci, hauka ne, ni na ce ina son wata banzar bazawara? Dube ni, na yi kama da wanda wani can zai ɗaura min aure? To wallahi sakar musu jarabarsu zan yi. Ba zan aura ba. Usman ya dafa kafaɗarsa ya ce, kenan ka shirya yaƙi da Ubangiji ko? To Kamal, ka je ka yi, na tabbata za ka yi nadama nan gaba. Idan na yi nadamar sai me? Kai me yasa baka aure ta ba, sai ni dan sun raina ni? Murmushi Usman ya yi ya ce, Kai ne ka fi cancanta, shi ya sa suka baka. Usman ya ce, "Angon Fulanin ruga, ha ha ha." Kamal ya yi masa banza, don ya san babu yanda za a yi ya karɓi matar bare har ya je gidansu da ita. Abincin da bai ci ba kenan. Cikin dare ya tashi ya fara nafilfilinsa. Tsintar kansa ya yi da yin istikhara a kan wannan cuɗaɗɗen lamarin. Bacci ne ya ɗauke shi. Usman ne ya fito ya tashe shi don zuwa masallaci. Da sassafe Baffa ya zo ƙofar gidan, kasancewar akwai tazara a tsakaninsu da gidan su Kamal. Su a farkon gari suke, estate ɗin Kansilo, saɓanin cikin rugar. Zuciyar Kamal ba yabo ba fallasa. Usman na haɗa musu tea, Kamal ya ce, "Bro," yanda ya faɗi sunan ya sa Usman kallonsa. "Don Allah ina roƙonka, kar ka sanarwa da gida wannan auren har mu bar garin nan, please." Usman ya gyara zamansa ya ce, "To, ya za mu yi da ita? Ka san dai dole mu tafi da amaryarmu tunda ba zama za mu yi a nan ba." Murmushi mai ciwo Kamal ya yi ya ce, "You mean we live together?" Usman kenan. Ai sakinta zan yi. Tashi Usman ya tashi yana faɗin, "Ban goyi bayan a saɓa wa Allah ba." Ya shige kicin ya ɗauko chips ya dawo. Kamal ya kalle shi ya ce, "Kenan faɗa za ka yi wasu can sun yi min aure, bro?" Tausayinsa Usman ya ji ya ce, "Ba zan faɗa ba, amma tabbas da ita za mu koma. Ina ji a jikina Allah ya kawo mu rugar nan ne don mu zama haske ga dukkan mutanen garin nan. Ka san muhimmancin aure kuwa? Ni wallahi ina jin alkhairi ne auren nan naka." Knocking suka ji, kallon juna suka yi suna tashi a tare don duba waye da safen nan. "Waye?" cewar Usman. Baffa ya ce, "Ni ce Baffa Saminu, mahaifin Kamila." Tsaki Kamal ya ja yana niyyar juyawa. Usman ya danƙo hannunsa yana girgiza masa kai. Dole ya tsaya. Buɗewa Usman ya yi. Baffa ne tsaye a jikin sandarsa. Ya sha kayansa na saki, ya harɗe ƙafarsa. Yana ganin su sai ya zube don gaishe da su. Gaba ɗaya nauyinsa ne ya kama su, daga Kamal har Usman. Cikin sauri Usman ya taso shi yana faɗin, "Haba baba, bai kamata ba ai. Mu ɗin ai 'ya'yanka ne, taso taso." Ya ɗago shi. Baffa ya tashi. Usman ya ce, "Shigo ciki baba." Cikin tsoro Baffa ya ce, "A'a, bar ni a nan. Dama na ce waye zai ci gaba da ɗawainiya da matarka Kaɗo? Mutumin naki kwana biyu bai kawo ƙarar Usman ɗin ba ne?" Ta faɗa tana murmushi, cewar Umma. Cikin fara'a kaka ta ce, "Ke bar ɗan kusun uwa. Ai na fuskanci duk ke kika sangarta shi. Dama tun yana yaro na ga kina nan da nan nan da shi. Ni ban san ma ana yi wa 'ya'yan fari haka ba. Ai ga shi nan abin ya zama jikinsa. Nan gaba idan ya yi aure, ai matar za ta ga taɓara. Oh ni kuluwa, Allah ka bani tsawon rai in ga wannan lokaci." Ta faɗa tana ɗaga hannu sama. Kausar da ke gefen cinyar kaka ta ƙyalƙyale da dariya tana kama baki ta ce, "Kai kaka, ai kin yi tsawon rai, kin tsufa fa. Uncle ɗinmu ya ce ai mutanen yanzu ba sa wuce shekara 60 ko 70 sun mutu. To ke shekarar ki nawa? Ungo wannan, 'yar ƙaniya. Shi uncle ɗin ubansa rayukan a hannunsa suke? 'Yar kan uwa, mai surutu, idan kika ƙara magana sai na make ki a wajen nan." Cewar kaka tana faɗa wai an ce mata ta tsufa. Kausar ta kwashe da dariya tana ƙirgawa da hannunta. "One, two, three, four." Kaka ta ce, "Uban me kike faɗi haka?" Sai da Kausar ta tashi sannan ta ce, "Sauran haƙoranki nake ƙirgawa mana. Gaba ɗaya ba su fi biyar ba. Ha ha ha." Umma dai na son hana Kausar, amma dariya ta sa ta kasa magana. Yunƙurawa kaka ta yi za ta kamo Kausar. A guje Kausar ta yi gate tana faɗin, "Zan siyo miki haƙorin Makka a sa miki." Kan Umma kaka ta dawo. "To ya miki kyau Sadiya.
Kina ganin 'yarki tana ƙidaya min haƙora ba ki ce mata komai ba. Ko da yake ita kuma auta ce, ba ta laifi ai. Umma ta saita kanta, ta ce ki yi haƙuri Hajiya, ban san inda ta koyo wannan rashin kunyar ba. Ni ma haka take min, na yi dukan na yi faɗan, amma duk a banza. Kaka ta yi shiru tana nazari, can sai ta ce, anya kuwa ba iska ba ce da ita? Kin san akwai aljanu masu sa yara ƙiriniya. Umma ta ce, au, Allah ban sani ba. Kaka ta ce, ai kuwa, tabbas iska ce. To bari in gaya miki, duk lokacin da take wannan abun, ki samu mangelo ki banka wa shegiya a hanci. Idan kika yi yau kika yi gobe, tuni iskar za ta san na yi. Kin san mahimmancin man nan kuwa? Mu fa lokacin da nake budurwa, Allahu akbar kabira, an yi abu dai. Idan malam zai zo gidanmu, kin san ai auren zumunci ne aka yi mana. Umma ta ce, uhum. To in gaya miki, da shi nake mulke jikina, sannan in kawo gazal in rangaɗa. Kuma sai in zauniyata a ɗaka. Wallahi ina gaya miki, ba na iya fita saboda kunya, har sai ya bar gidan nake fitowa. Sai in hau leƙensa, ha ha ha, ko rayuwa kenan. Allah ya ji ƙan malam. Umma ta ce, amin ya Allah. To zan nemo man nan kuwa. Ai ni da dukanta nake yi. A'a, kul kika ƙara dukanta. Abinda ba yin kanta ba ne? Ni na san babu yaron da zai ce zai ƙirga haƙora a jinsin mutane. Sharrin shaiɗanu ne na sani. Umma da take ta faɗin Allah ya tsare ta da su. A ranta tana jinjina kai don kawai kaka ta san tana ɗauka. Uwa mai yi mata aiki ce ta shigo tana faɗin, Hajiya, anya garin nan bai lalace ba? Na ga tuwon har yanzu ya ƙi danƙo. Cikin faɗa kaka ta ce, yo ta ina zai yi? Kin maka masa uban ruwa kuma ba ki son sa kanwa. Kin taɓa ganin inda aka yi tuwo ba kanwa? Yaran zamani babu abin da kuka iya sai lalaci. Bari in gyara abina da kaina. Ni ba don Alhaji ya ce ba zan iya aikin nan ba, da tuni na sallame ki. To, don kar ya ga na zaƙe ne kawai shi ya sa. Umma ta tashi tana gyara lulluɓinta ta ce, bari na gyara miki Hajiya sai na wuce gida. A'a ban ce ba, na gode, yi tafiyarki. Sanin ba a mata gwaninta ya sa Umma fita daga falon tana faɗin, na gode sai an jima, mu jima da yawa. Cewar kaka tana shiga kicin ɗin. To masu sauraro.